فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة، وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون، وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Ubangiji ce fa an sha'ana lakum bihi jannatin, sai muka fitar muku bihi a sanadiyar wannan ruwa da muka saukar daga sama jannatin, gonaki daban-daban, muka rayar muku da gonaki daban-daban, min nakhilin, wanda sau ƙunshi itacen dabino, wa anabin da inabi, lakum fiha fawakihu kathira, kuna da gonaki ko kayan marmari masu yawa wato a cikin waɗannan gonaki. Wa minha ta'kulun, daga cikin irin waɗannan gonaki ne kuke samun abin da kuke ci, abincinku, kayan marmarinku, abincin dabbobinku, duk daga abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar na ruwa ne hakan ke tsiruwa daga cikin ƙasa. Wa shajaratan takhruju min turi saina, lafazin shajara wato wata bishiya, takhruju min turi saina, wadda take fitowa a jikin dutsen na turi sinin, dutsen da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan bishiya tana fitowa a gabar wannan dutse da yawa, tambutu bidduhuni, wato ainihin tana fitarwa ko tana tsirarwa ko tana samar da adduhun, mai da kuke amfani da shi wajen shafawa a jika, wasibghil lil akilin, da kuma abin da ke rina lomar tuwon da kuke ci, lil akilin, ga masu ci. Shajara a nan gurin ana nufin itacen zaitun, wadda Allah madaukakin sarki yayi magana ta a cikin suratul Nur, yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Itaciya ce mai matuƙar albarka, ‘ya'yanta su zama abinci, sannan kuma da ‘ya'yan nata kuma ake fitar da mai, man kuma akan shafa shi a jika ya kashe waɗansu ƙuraje ko cutuka da suka shafi fatar ɗan adam, ya sa fata ta yi laushi, sannan kuma a ci abinci da shi kuma ya zanto ya kashe waɗansu ƙwayukan cuta a jika, ya bai wa ɗan adam tsaro, sinadari ne na karo ga rayuwar ɗan adam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kulu zaita waddahi, ku rinka cin zaitun a cikin abincinku, ku rinka shafa shi a jikinku, domin yana daga cikin itaciya wadda take mai albarka. To yau fa an yawa masu tallar zaitun talla kenan a fakaice, ko ba haka ba? Masu man zaitun yau an musu talla kenan. Manzo Allah ya ce kulu zaita waddahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Jumhurin malaman tafsiri suka ce shajara din da ake nufi ana nufin ita itaciyar zaitun, tambitu bidduhuni. Lafazin tambutu bidduhun a wata kira'a kenan, a wata kira'a tumbitu bidduhuni wa sibghil lil akilin, tana fitar da ko tana tsirar da adduhun, mai na shafawa a jika. A larabci da sai a ce tambutu duhunan ko tumbitu duhunan, wato ba buƙatar kawo ba. Amma akwai abin da ake kira tadmin. At-tadmin a cikin larabci sanyawa wani fi'ili ma'anar wani fi'ili, li yu'addi ta'diyatahu, domin yayi ta'addi irin yadda yake. Domin a cikin al-af'al akwai fi'ilin da yake ta'adda bi nafsihi ila al-maf'ul, akwai wanda yake ta'adda bi wasitati harfin min al-huruf. Idan ka ce nazara yanzuru, lalle yana yin ta'addi ne da me? Ila. Unzuru ila samarihi idza asmara wa yan'i. Kaga unzuru ila, kaga nazara yana ta'addi da me? Ila, in ya kasance bi ma'ana an-nazar, ido, kallon ido kenan. To akwai kuma wanda yake ta'addi da kansa, wato ba sai ya buƙaci fi'ili ba. To lafazin nabata yambutu ko ambata yumbitu, a dukkan wannan sigar tasa guda biyu yana yin ta'addi ne da kansa ba tare da ya kawo wasuɗa na ba'un ba. Shi yasa suke cewa tazmini ake masa, wato an kawo ambata dan ya ba da ma'anar kharaja ko ya kharuju. Tambutu bi duhuni, tana fitowa a jikinta kuma akwai adduhun, wato abin da in kun ɗauke shi za ku mayar da shi kuma wasibghil lil akilin, kuma tana fitar muku da man da zai zanto ya rina muku abincin ku da za ku ji daɗin ci. Asibgu shine rini.
Mai koya aka sashi a abinci ai yana ƙayatar da abincin, irin yadda rini ke ƙayatar da mai tufafin da aka rina. To sai aka ɗauki aran rini da ke ƙayatar da tufafi aka sanya wa mai da ke ƙayatar da abinci don ya ja hankalin mai ci din ya ci. Ina fata an fahimta. Shine wasu bigil lil akili. Sai Allah ya ce wa inna lakum
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها تحملون.
Wa inna lakum fil an'ami, lalle kuna da akwai a cikin dabbobi la ibratan, wato izna. Akwai abin da zai ja hankalinku cikin dabbobin gida waɗanda kuke amfani da su, waɗanda kuke cakuduwa da su. Naskikum mimma fi butuniha ko nuskikum, kira'o'i guda biyu ko ce tabbatacciya. Domin lafazin saka, ko kace saka yaski ko kace asqa yuski, kowanne ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Wa asqainahum ma'an furata wa saqainahum kuma wa saqahum kuma rabbuhum sharaban tahura, wato Ubangiji ya shayar da su abin sha mai kyau. Kaga saqahum rabbuhum can gurin kuma asqainakum ma'an furata, ma'ana yakan zo saka ko aska dukkan sa ɗaya ne. Da haka sai zanto fi'ili mudari din sa ko yaski ko kuma yuski. Kaga idan aka ce nusqikum mimma fi butunihi, kum mimma fi butunihi ko mimma fi butuniha, kamar a nan mimma fi butunihi cikin suratul Nahl, to kuma kaga wannan fi'ili madin sa ya zama saka kenan bi ghairil hamza. Nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga cikin abin da ke cikin su, wato mai, a'a nono da kuke sha, da madara da kuke samu daga jikin su, da kindirmo da kuke samu daga jikin su. Walakum fiha manafi'u kathira, kuma kuna da dangin amfani mai yawa tattare da dabbobinku. Ku yanka, ku ci naman, ku amfana da fatar wajen yin waɗansu kayayyakin amfaninku, jaka ko takalmi, ku amfana da gashin wajen saƙa bargo ko rigar sanyi ko hular sanyi ko safa. Wa minha ta'kulun, daga cikin su kuma kuke yankawa ku ci. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan su ne, akan jiragen ruwa ne kuma ake ɗaukan ku dan cinye wata tazara ta tafiya, akan raƙumi ko akan dabbar da ake hawa ko akan jirgin ruwa daga wannan gaba zuwa waccan gaba. Malamai suka ce wa alaiha damirin baya koma zuwa ga dukkan al'an'am, domin idan an ce al'an'am nau'ikan dabbobi ne guda huɗu, irin yadda muka sha faɗa a baya a cikin tafsiri. Ya shafi tumaki, awaki, shanu, raƙuma. To ana hawan tumaki da awaki? Ana hawan shanu? To na ji ana hawa, amma me aka fi rinjayen yi? Hawan su ko kuma wani abin daban da ba hawa ba? Rashin hawa ya fi hawa yawa. To sannan idan an hau shanu an kyauta? Ya halatta? Manzo Allah dai ya ba mu labarin wani bawan Allah da ya hausa zai yi tafiya, sai sanya ya magana, ya ce ni kan ba halicce ni dan a hauni ba. Yace to dan me aka halicce ka? Yace dan in jagal ba. Hadisi ne kuma ingantacce. Ya halatta hau? Da haka lafazin alaiha yana koma ne zuwa ga wani ɓangare na al'an'am din, damirin ba damira al'an'am ba, sai dai ya koma zuwa ga raƙuma, tunda galibi su ake hawa. Amma shanu galibi akan ɗaura musu amalanke ne a jasu, shi ma wannan wani nau'i ne na hawa, sai dai ba kai tsaye aka hau su ba. Raƙumi ko kai tsaye ne ake hawansa. Awaki ko da tumaki waɗannan ba shi iya wa a Hausa, don ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan ɗan adam idan ya hau su. Da haka da ya ce wa alaiha, kaga wani sashi daga cikin su kenan. Wa alal fulki tuhmalun. To a nan gurin idan kai irin wannan kana Ahlus sunna, wani dan bid'a sai ce to ai kama kai tawili. Sai ka ce da shi me? Shi asalin tawili akwai karɓaɓɓe, akwai wanda ba a karɓa. Tawili karɓaɓɓe wanda aka gina shi bisa ga dalili, tawili wanda ba karɓaɓɓe wanda aka gina shi ba akan dalili ba. Ina fata an fahimta. Duk tawilin da aka gina kan dalili, dalilin kuma karɓaɓɓen dalili, to kaga tawili ne karɓaɓɓe, shine at-ta'wilu sahih ko at-ta'wil al-maqbul. Amma dukkan tawilin da aka gina ba kan dalili ba ya zama at-ta'wil al-fasid kenan ko at-ta'wil al-mardud kenan. Tawilin da ake zargi, tawilin da aka gina bisa ba dalili, babu wata karina da ta wajabta ka yin tawili. A nan gurin akwai karina da dole za ta sa ka yi tawili, don duk masu hankali sun san ba a hawan rago dan a yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari ko daga wata unguwa zuwa wata unguwa. Haka ba a iya hawan bunsuru a yi tafiya.
Duk masu hankali sun yi tarayya akan wannan. Don haka sai ka fassara wa alaiha cewa raƙuma ake nufi, tare da cewa abin da ya gabata shine al'an'am, wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Da kace wa alaiha sai kace amma wasu daga cikin su, ba duka ba. Kaga tawili ne saboda me? Karina kwakwara wadda ta wajabta maka kai. Wa alaiha wa alal fulki tumalun. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu guda biyu ne yanzu a gabanmu. Abu na farko, akwai sanarwar da ta shafi masallaci, zan ba Alhaji Umar yi ta a taƙaice. Sannan kuma abin da shi ke babban shine babban muhimmin haɗuwar mu ta yau, wadda galibi saboda
Saboda matsalolin da ke shi a masallaci. Dalilin da ya sa muka nemi mu yi wannan taimako, saboda gurin nan yau mun ga ya cika da jama'a fiye da kowane lokaci. Allah muna neman taimakon ku da a yi taimako ba ƙanƙani ba, saboda wahalun da muke ciki da harkar inji da sauransu. Don muna buƙatar ma mu canja wani inji ƙwaya ɗaya wanda za mu da kare shi kawai sai ran karatu. In ba karatu ba za mu tada shi ba saboda matsalolin harkar inji, harkar wutar lantarki. A taimaka a ba da taimako mai kwari wanda za a yi wannan ayyuka. Allah ya ba da ikon yi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Abin da ke hannuna littafi ne mai suna Alkashif amma fi risalati ihya al-aqidat al-islamiyya min al-abatil. Alkashif amma fi risalati ihya al-aqidat al-islamiyya min al-abatil. Wanda fa wallafa wannan littafi shine dan uwa Muhammad Rabi' Ibn Umar ibn Musa Rijiyar Lemo. Wato littafin ya yi shi ne domin mayar da martani dangane da wani littafi mai suna Al-Aqidatul Islamiyya wanda wani dan bid'a yayi a nan cikin gari. A ciki yayi ƙoƙarin rusa muhimman aqidu wanda Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ke yin kira zuwa gare su. To shine Malam Rabi ya wannan littafi dan mayar da martani ko bayar da ansa ga wancan littafi. To littafin an yi shi ne cikin harshen Larabci. Allah hakika na karanta littafin daga farkon sa har ƙarshen sa kafin a buga shi. Har kuma na yi yar muqaddima da bata wuce shafi ɗaya ba, ko da yake na ga a cikin bugun da aka yi an dan samu kuskuren kalmomi guda biyu a cikin muqaddimar tawa, wanda zan karanta ta dan saboda gyaran wannan kalmomin. To babban makasudin haɗuwar waɗannan malamai don gabatar da wannan littafi ga 'yan uwa. A gaskiya littafin yana da matuƙar kyau. Na karanta shi, maimaita karatunsa a cikin ɗan lokacin da na samu na karanta shi tun kafin a buga shi, kuma na bayar da waɗansu shawarwari ko mulahazat da nake ganin ya kamata a ce sun fito a cikin littafin, tare dai da sauran malamai da suka duba shi. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Kila ni abin da zan iya cewa kenan, sannan in miƙa abin magana ga shugaban majalisar ta'awun, wato Malam Abba Adam Koki, don ci gaba da bayanin wato abin da ya shafi littafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa Malam Jafar Mahmud Adam ya gabatar, mun haɗu ne a yau a wannan rana domin gabatar da wannan littafi Alkashif amma fi risalati Ihya'ul Aqidatul Islamiyya min al-Abatil, wanda ɗan uwa Abi Usama Muhammad Rabi bin Umar bin Musa Rijiyar Lemo Kano ya ainihin waton tattara shi. A wannan littafi watan ya zo a daidai lokacin da ya dace.
Domin asalin littafin kamar raddin raddi ne. Ɗan uwa na farko wanda yake a Madabo ya wallafa littafi domin ya faɗakar da yara aƙida wacce take ita ce aƙida da take hatta ga manyan malamai na jihar Kano, duk da bambancinsu sun taɓa haɗuwa a fadar mai martaba sarki, inda aka ritsa waɗansu daga cikin malamanmu da suka yi wa'azi suka tabbatar da cewar Allah yana sama, aka ce musu to su zo su tabbatar da wannan abin. Shine da ɗan uwa Malam Jafar Mahmud Adam da Malam Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna, wanda suka tabbatar da wannan hujjoji, inda ya kai jagoran zama ya buɗe baki ce eh, da aka yi gumu, ice babu shakka wannan ita ce aƙida ingantacciya, sai dai amma bai kamata a karantar ba. Bai kamata ba don me? Domin wala Allah mutane wai yanzu bai kamata a basu wannan ilimin ba, yayin da kuma masu kiwon tumaki a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, wanda suna can ma sun shagala ba sa cikin majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sun san wannan aƙida. To ya zama wannan ɗan uwa da ya rubuta littafi don ya tabbatar da daidaiton Allah aini waton bisa al'arshi, kasancewar Allah yana sama, sai ya zamanto wani daga cikin aini waton malamai waɗanda suke su ɗan bid'a ne, sai ya zo ya yi raddi, ya yi kuma gwargwadon abin da zai iya yi da kazafe-kazafe da abubuwa da dama wanda a rubuce shi. To a mai da martani da baki ba a yi komai ba. Don haka sai ɗan uwa Malam Muhammad Rabi ya ga gara tun da ɗumi-ɗumi a mayar masa da martani a rubuce, domin 'ya'ya da jikoki ma in sun zo in sun ga wancan su ɗaga su ga wannan. Domin mutukar ya zamanto cewar aka zo aka ƙaga ma wata magana a rubuce, kai ka mai da martani da baki, ta riga ta wuce, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba bai ji ba duk. Don haka gaskiya Malam Muhammad Rabi ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, domin ya bi dukkanin wuraren da suka dace a maida martani a maida, da kuma inda ya kamata malamin ya fahimci wani abu sai ya zama bai fahimta ba, ya nuna ma kuskurensa, da irin tufka da warwararsa na inda wani lokacin zai faɗi abu kuma wani lokacin ya ware. Misali, yana cewa da mai wancan littafin, ai ka kafurta malaman gari da malamanka da iyayenka da kowa da kowa. Amma kuma da ya ci gaba yana jawabi sai ce an dai sa'a duk abin da kake faɗi cewar aini waton tawili iri biyu ne, akwai wanda ake mahmud, akwai mazmum, akwai wanda ake yaba da wanda ake suka. To shi sai ya ɗauka mu gaba ɗayan tawili muke ainihin gaba da sai, to kuma yau gashi kun yi tawili. Sai da haka nan ya fahimtar da shi. To za ga cewar aƙida ta cewar Allah subhanahu wata'ala yana sama, a dawo a ce baya sama yana ko ina, to fa aƙida ce wacce take wato ita bid'a ce ma a cikin bid'a. Domin gabaki ɗaya duk gaba ɗaya annabawan da Allah ya aiko ba a samu wani annabi guda ɗaya wanda ya zo da saƙo. Duk kaucewar ragowar addinai, hatta Yahudawa da Nasara, duk irin taharifin da suke wanda Alkur'ani ya faɗa, har yanzu ba su canja daga cewar Allah ina sama ba, sai dai ce a yana iya shiga cikin jikin mutum, su ce sai dai sako daga sama ya shiga, amma sun yadda a sama yake. Ko addu'a za a yi a rediyo in sun tashi mai suke cewa ya Allah ubanmu wanda yake ko ina, ko ya Allah ubanmu wanda ba ko ina, sai dai ya Allah uba wanda yake sama kai mana kaza. Duk lalacewar Kiristoci har yanzu Ba su iya canja wannan ba, saboda suna ganin canjawar ma zai canja tunanin ɗan adam, domin duk sanda aka ce Allah, duk ɗan adam in dai ya yarda da addini zai fara kallon sama ne. To wannan shi sa ya zama yana daga abin da yake muhimmi, bai kamata littafin nan ya shiga kasuwa ba, ko da yake ba mu faɗi waye ba, amma kowa ya san wane ne wanda ya yi wancan raddi, kuma daman ba abin mamaki ba ne. Aini waton shi ne aini waton Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara, shi ne wancan raddin. Wala Allah wani ya ce to ai ya saba buge-buge, kai ka san haka da kuka rayu da shi. Yanzu waɗansu waliyan da ake baka labari, wani gabaki ɗaya babu shi, wani kuma da akwai shi tantirin shaƙi ne, amma sabida wanda suka rayu da shi ba sa nan wanda za su iya bayani a kansa, sai kai a kawo maka labarin cewar wani katafaren wali ne ko wani katafaren malami ne. To idan ba tattare da rubutu da wasu bayanai a kan rayuwar mutum ba na waɗanda suka rayu da shi, to barna tana iya faruwa. Shi yasa don haka babu yanda za a yi a raina irin wa'annan abubuwan, tila ya zama an mai da martani. Sannan yana daga abin da yake muhimmi wanda duk ɗaliban ilimi ya kamata su fahimta. Ɗalibin ilimi ba shi da wani abu wanda zai zamanto shi ne guzurinsa, shi ne jarinsa fiye da littafi. Kuma bai kamata ɗalibin ilimi ya dinka raina littafi ba, sai dai in bai da ikon siye, amma in ka gan shi siyi, kar kai tunani kuma cewar ai ni yanzu ban da lokacin karatu. Akwai lokacin da zai zamanto aini waton ba ka da aboki ban da littafin, kowa ma zai ƙaurace ma, littafin shi ne kaɗai zai zama abokinka. Sa'annan kuma kar ka ce ina da su da yawa sai na gama karancewa. To duk wanda ka ji an ce da ka ai malam wane ya karanta littattafansa, to ba yi da littafin, ba yi da littafin. Amma in yana da shi, mala bidda akwai masu jiransa da yawa. Bayan ya karanta wani shashi mai yawa, wani shashin kuma yana jiransa. Don haka muna kira ga 'yan uwa aini waton ahalus sunna musamman da kuma 'yan bid'a a gamai ga gabaki ɗaya, da ya kamata sai littafin nan su je su karanta, kuma su sai wa'yancan biyun su haɗa tare ma su karanta, domin a bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin aya da tsakuwa. Ba yi daga cikin dabara ka ce ai littafin nan wanda ya shi ba aƙidan mu ɗaya ba, ka ƙi karantawa. Wannan rashin dabara ne, rashin dabara ne, kuma rashin neman ilimi ne. Neman ilimi kana duba kowanne irin abu ne ka gani, ko da na wanda ike ba aƙidar ka ba ne, domin ka ƙara ganin kuskure a cikin wace aƙida, sai ka ƙara nutsuwa da taka aƙidar. Ko ya yiwu taka aƙidar da kake kai ba daidai ba ce, sai kai ƙoƙari ka dawo ta daidai, domin duk mutum mai hankali baya son ya mutu ba daidai ba, fata yake yi ya zama ya mutu akan daidai. Don haka ashe duk inda gaskiya take nemar ta ake yi. Don haka muna kira ga ainihin watan kuma wasu daga cikin malamai da ɗaliban ilimi, ko da karatu ne a gurguje, domin ya zamanto sun ji sun fahimci me ake ciki, domin yana da kyau ka san aƙidarka ka iya kare ta. Ba na manta a irin zaman da aka babu takaici irin baka san aƙidarka ba. Wani malami yake cewa a yo a bari waɗannan mutanen an zo an tara wahabiya, wannan sun je sun yi karatu, sun yi kaza, sun yi kaza, mu ma da an sani a gaya mana mu je mu karanto aini ko mu ɗauko littattafan mu mu taho da su. Sai ma Jafar ya ce to Allah wadaran aƙidar da zan shekara 30 ina karantar da ita, amma kuma kullum sai na karanta ta zan iya kare ta. Wannan shine gaskiyar lamari. To bai kamata kai ma da sunna ya zama baka san me aqidar ka ba, kai ta buge-buge.
Kamata yi kai ƙoƙari ka sani. Da aka aini waton littafin insha Allah yana nan a hannun ainihin waton masu kewayawa, suna kewayawa domin fansar da littafin aini waton. Da haka ina kaddamar da wannan littafin, ba kaddamarwa 'yan neman kuɗi kawai ba, kaddamarwa ainihi wato ya zamanto cewar ainihi waton wannan majalisa tamu mai albarka ta yadda da cewar wannan littafi littafi ne ingantacce, kuma tana kira ga dukkanin 'yan uwa Ahlus sunna da ma dukkanin al'ummar musulmi su siya kuma su karanta shi, zai fa'ida gare su. Da haka kuɗin littafin ₦80 ne, kuma ana nan ana kewayawa ana sai da shi. Sai da haka mutum kar ga nauyin kuɗin, ya ƙoƙari ya majibu alal mukallif ne tasihu imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ƙarin bayani.
Sadaka kuma a ji ƙarin bayani daga sauran malamai.